Wata baiwar Allah ta kawo min ƙorafi, ta ce min kullum kina jan hankali akan mazaje, akan mataye su ji tsoron Allah, su bi Allah, su bi manzon Allah, su bi aure. Ta ce ni na mijin na kasance ina biyayya a gare shi, ina tattalinsa, ina kulawa da shi iya ƙoƙarina. Nakan zauna da shi in tambaye shi, ya kake so, me kake buƙata in dinga yi maka? Wata irin shiga take burge ka? Me kake so? Wani irin mu'amala take burge ka? Duk sai ya ce min shi duk yanda ne yana yi masa. Amma katsam sai ta kama shi kaca-kaca yana zuwa yana fasikanci, yana cin amanarta. Har yana gaya wa 'yan matan da suke fasikancin kalar dressing ɗin da yake so su yi. Kuma in suka yin sai ya bi su yi musu godiya. Kuma in suka yi mu'amalar har ya iya zuwa ya godiya. Amma ita matarsa ta sunna baya mata godiyar, kuma baya gaya mata irin kayan da yake son ya saka. Ya ilahi mazaje, ina za ku kai wannan alhakin? Duk namijin da ya san yana irin wannan halin, wallahi ya daina. Matan nan fa tana son ta gyara, in ma wani kuskuren take yi, baka gaya mata kuskuren ta ba. Kuma ka koma kana saɓa wa mahaliccinka. Kana cin amanar Allah, kana cin amanar aure, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene abin burgewa a ƙazanta? Abin da aka kasa a kasuwa ake siyarwa da kuɗi. Ga Allah ya baka matarka cikin rufin asiri mai daraja wadda mai tsafta, kai kaɗai ne kake da iko a kanta, kai kaɗai ne ka halatta a kanta, amma ka tafi kana biye wa ƙazantar da ƙudaje suke binta. Wallahi sheɗan ne yake son ya halakar da kai. Duk namijin da yake irin wannan ɗabi'ar ya daina, ya ji tsoron Allah. Ku tsaya ku gyara iyalinku na cikin gida, ku kula da su. Duk abin da kake so, dressing ne, tafiya ce, mu'amalar kwanciya ce, ko me matarka ce, addini ya baka dama ka koya mata. Idan ta ƙi ta gyara yadda kake so, ka nemi wata wacce za ta yi maka. Amma baka da hujja zuwa kana zinace zinace. Ba darajar ka ba ne, ba kimar ka ba ne. Duk mai zina a gurin Ubangiji babban laifi yake aikatawa. Allah ya ce wala taqrabu zina. Kusantar ta ma Allah ya ce kada ka yi. Amma yanzu mazan wannan zamanin wasu daga ciki shedan ya maida musu shi kamar wai ado, kamar sun maida shi wani abu da Allah ya maka wadata ya baka rufin asiri, ko ka gode wa Allah, sai ka maida harkar kamar ta zama wai jin daɗi. Ina jin daɗi a ƙazanta? Duk abin da kake so ta gidan tafi tsafta, tafi daraja, tafi mutuncin. Amma wancan na waje wanda duk wani jik and jog da wani ƙazami da wanda bai kai ba da wanda ya kai, shi ma inda kuɗinsa zai yi. Kai kuma da darajarka da mutuncinka Allah ya karrama ka je kana kwamacala. Ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah. Ana ta faɗa kullum mata su bi aure, mata su bi aure, kuma sai kun gyara. Ku ji tsoron Allah kuma. Allah na kowa ne. Allah baya zalunci. Yanda za a tambaye ta kai ma haka za a tambaye ka. Don haka ƴan uwa duk ku gyara. Ana zaluntar mata da wannan, shi sa wani baya ganin mutuncin matarsa, baya ganin martabarta, ko mai ta ba ta burge ka ba. Tunda kana bin ƴan bariki, ina matarka za ta yi abu ta burge ka? Ya za a yi ta burge ka? Dama tunda kana cikin gogaggun ƴan iska. Su ma Allah ya shirye su, in auren su za ku aure su, a gidan karuwa ma ana ɗauko mace aure ta, amma su ma matan ya kamata su kansu faɗa su gane ba su da kima, ba su da daraja. Don haka maza kuma ku ji tsoron Allah, duk wanda ya san yana zina ya ji tsoron Allah. Ku kuke saka mu a wannan musifar da muke ciki a yanzu. Laifinmu ne yake jawo mana. Don haka mu gyara sai Allah ya duba mu. Allah ya shirye mu baki ɗaya, Allah ya ganar da mu, Allah ya sa mu gyara.
Amin.